الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Allah ya saka da alkhairi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Alhamdulillah الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرين. الحمد لله الذي بعث في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin amincewarsa ya kaddara muna zuwa wannan gari na Gwadabawa ƙarƙashin jagorancin shugabanmu, mahaifinmu, shugaban masu malamai da sauran tawagar uwayenmu da suke tare da shi da malamai duka da 'yan uwa 'yan agaji da masu sauraron wannan karatu da 'yan midiya duka. Allah Ubangiji ya azurta mu da ikhlasi a cikin wannan aiki. Allah ya sa mu yi wannan aiki don shi. Allah ya azurta mu da aiki da ababen da malaman nan suke karantar da mu yau da kullum. Alhamdulillah, daidai wannan lokaci ana ta kwasar alhazai zuwa ƙasa mai tsarki domin gabatar da aikin hajji. Muna addu'a dukkanin alhazanmu na duniya daga ko'ina, Allah Ubangiji ya kai su wannan ƙasa lafiya, ya sa su dace da yin aikin hajji mabrur allazi laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Allah ya sanya su kuma su yi mana addu'o'i a ƙasashenmu da garuruwanmu. Allah ya amintar da mu, ya ba mu zaman lafiya. Allah ramma, abin da za mu yi magana akai abubuwa ne guda biyu. Na farko abin da ya shafi tauhidi, na biyu kuma sai mu yi magana akan abin da ya shafi muhimmancin bayar da taimako don neman yadda Allah. Idan kullum ana maganar tauhidi, wani zai ce to ya an yi jiya an yi yau, kullum ana ta yi, me yasa? Saboda a musulunci ba wani abu wanda ya fi shi girma, ba wani abu wanda ya fi shi daraja. Idan ya tsayu to duk komai zai yi kyawu, amma idan tauhidi ya lalace, babu tauhidi, to duk kuma komai zai lalace. Allah ka zarta mu da tauhidi, mu bauta maka kai kadai kamar yadda ka ba da umarni a cikin littafinka, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karanta a sunna sahihiya a hadisai mabambanta.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah ya kare mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Tun farkon lamari Allah ya daura ya dinga aiko annabawa. Wani lokaci ana aiko annabi shi kadai, wani lokaci ana taya shi da wani annabi su yi aikin tare su tsaya alƙarya guda ko kuma a cikin alƙarya mabambanta. Wani lokaci a turo annabi shi kadai, sai bayan zamani sai a sake turo wani. Allah ya ce mission, target, dalili da yasa muke turo yan annabawa shine domin su zo su yi wa'azi, su yi gargaɗe. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Wannan aikin na annabi nan da an ko shine sababin da yasa aka aiko shi. Babban dalili shine ya karantar da mutane an ibudullah, bauta ma Allah shi kadai, a bauta ma Allah shi kadai. Ya ku bayan Allah, mu sani yana daga cikin babban aiki ko kuma aiki mafi girma na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna shine karantar da tauhidi. Ba abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah subhanahu wataala shi kadai. Duk wanda za a bauta ma wanda ba Allah ba ɗagutu ne. Daga cikin ayoyin da Allah mai karanto mana, mu dubi girma da matsayi da daraja irin ta annabawa da ana iya bauta ma wani Allah ya ƙyale da kila annabin Allah ne, amma ka ji aya da Allah mai karanta, Annabi Isa yake cewa ma qultu lahum illa ma amar
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Allah ya ce, Allah na ba mu labarin Annabi Isa alaihi salam yake cewa ma qultu lahum, ni a farfajiyar kiyama Annabi Isa na mahaliccinsa Allah subhanahu ta'ala ainihin wato bayani yake cewa ma qultu lahum illa ma amartanihi, ba abin da na gaya ma wa'annan mutane bani Isra'il illa ma amartani bihi, sai abin da Allah kai ka umurce ni in faɗa musu. Menene wannan abin? Shine anabudullah, ko wata mu Allah shi kadai. Sai ya ce menene? Ya ce rabbi wa rabbukum, Allah nan shine ubangiji na kuma koma shine ubangijinku. Su haka dukkanin annabawa suka ta yi, ku bauta ma Allah kuma ku nisanci duk wani abin bauta na ainihin wato ɗagutu. Duk abin da za a bauta ma wanda ba Allah ba, an bauta ma ɗagutu. Ba a bauta ma annabawa, ba a bauta ma mala'iku abin bauta, ba a bauta ma shehunnai, ba a bauta ma duk wani abu da ka sani sai Allah subhanahu ta'ala shi kadai. Kuma ba a zuwa neman wasu nau'ukan taimako wurin wani mahaluki in ba Allah ba. Ba za mu waye gari mu ce ai yau Gwadabawa ana an yi hari babu ruwa, mu tai a roƙi wani ayi ruwa. Muna haka nan? Ba mu haka nan. Me yasa? Domin ba hurumi ne ba ne. Irin wagga matsala wa kadai ake roƙo shine Allah subhanahu wata'ala. Ba ki samu kin yi aure shekara 1, 2, 3 biki haihu ba, ki ƙare kina yawo gidajen mallaman tsibbo da bokaye waya ba ki haihuwa. Wani na ba da haihuwa, wani bai ba da haihuwa sai Allah. In ki yi haka tauhidin ki ya lalace. Amma malamai suka ce babu komai a irin wannan gaba, an yi aure ana son haihuwa shekara 1, 2 ba a samu haihuwa ba, a nemi masana likitoci su ba da shawarwari, su ba da magunuka, a gwada a gani ko Allah zai sa a dace. Amma lamari na haihuwa yana daga cikin mafi girman ababen da ke kai mata wuraren bokaye, sai su rasa imani, a rasa tauhidi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani akan wannan matsala, yake cewa lillahi.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Idan muka fahimci wannan aya, shikenan bamu da matsala. Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard, mulki na sammai da kasai da duk abin da yake tsakanin su na Allah ne shi kadai. Duk wani mai mulki bai da irin wannan mulki sai Allah shi kadai. Idan kana magana Sokoto, da ka dan ƙara ba gaba kaɗan ka shiga Ilela, bakin iyaka Ilela, to an hita Sokoto. Yanzu gwamnan Sokoto an ƙare da shi, shugaban ƙasar Najeriya an ƙare da shi, an hwada wata ƙasa daban wadda ba su da hurumi can. Can ma in ka ƙara ba gaba kaɗan akwai wata ƙasa Nijar, wata ƙasa gaban Nijar, can ma mulkin Nijar ya ƙare. Amma Allah shine rabbul mashriqi wal maghribi la
رب المشرق والمغرب لا، رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Allah shine ubangiji madaukakin sarki, abin bauta shi kaɗai, tun daga inda rana take hitowa har inda take faɗuwa, ba wani wuri inda za a ce nan bai ƙarshen mulkin Allah. Duk ko ina da komai na Allah ne. Magana can ta haihuwa, sai Allah ce menene gaba kaɗan?
Ya khluqu ma yasha.
Ya khluqu ma yasha. Allah yana halitta abin da ya ga dama. Kadibo nau'in ka halitta, ko na asibitocin mu gani, sai a ga wani lokaci a yaro guda, gangar jiki ne guda, wuya ne guda, amma an yi mai kai biyu. Wani lokaci ga yaro an haɗe su yara guda biyu kamar tawaye, amma sai ga complete jiki ɗin gashi guda amma hannuwa huɗu, an game jikin gaba ɗaya. Mutane ne guda biyu amma Allah ya game su gaba ɗaya, haka da sun ka zo duniya. Wata rana kuma sai a yaro, na taɓa ganin an yaro asibiti, duk abin da aka kayan ciki ne ga su ga hili, wannan hwata, wannan shafi da Allah ya ɗebe ta, haka yaron an ka haihu shi zo duniya. Allah na da cikakken iko a cikin komai. Duk abin da ya same ka daga Allah ne. In kika yadda da haka, kin gama lafiya. In ka yadda da haka, ka gama lafiya. Ba wani abu wanda zai zo ya same ka wanda ainihin wato zai bata maka rayuwa, domin ka sani duk abin da ya zo daga wurin Allah ne. Sai Allah ya ce menene?
Yahabu liman yasha'u inathan.
Allah ya ce habu liman yasha'u inasa. Wani gidan ana ainihin wato hada ɗiya mata sai a bayar. Wani gidan sai ga an yi aure, mace ta haifi ɗiya mata mata mata, ga sunan guda 10, duk ainihin wato ɗiyanta mata ne, har yanzu ba ta haifi namiji ba. Aikin Allah ne. Tana son ɗa namiji amma Allah subhanahu ta'ala bai bayar ba. Sai ce mi kuma?
Yahabu liman yasha'u dhukur.
Wani wurin kuma sai Allah ya ba da ɗiya maza. Na taɓa ganin wata mace ya uwata ce, tana ɗauke da ciki, ta ce da Allah in kun tafi wurin wa'azi ka faɗa mallamai a yi mini addu'a, ga ciki shine na tara, duniya ba abin da nake so in hawa irin ɗiya mace, duk saura takwas ɗin nan maza ne. Bayan ɗan lokaci kaɗan kuma sai na sake gama da ce mallam ka riga an sake haihuwar namiji, maza tara. Muka sake haɗuwa da ita bayan wata 2, sai ta ce mallam na ji an ce ai maka haihuwa, kai da kai ka an surka maka, an baka mace da namiji. Aiki ne na Allah. Wani wuri sai Allah ya ce menene? Au zawjuhu zukranan. Wani wurin kuma sai haɗa ɗiya mata da ɗiya maza, duk sai a bayar. Wani wurin sai Allah ya ce waje aluma ya sha'u aqima, wani sai a bar shakaran ba haihu ba, ba laifi wa Allah ba, ya fi kama kusanci da Allah watakila, amma Allah ya bar shi haka nan ba haihu ba, ba don bai son shi ba, a'a tsari ne na Allah, haka ne ya tsara kuma haka nan za a yi. Annabi Adam ya nemi permission, Annabi Musa ya nemi permission wurin Allah izini, yana so yi magana da annabi Adam. Yi magana da annabi Adam, ya ce ya Adam, ya aka yi kai muna haka? Kana aljanna kai da iyalinka, ana cikin jin daɗi aljanna, amma ka saba ma Allah, Allah ya kawo mu nan duniya, ga ya duk ana cikin wahala, duk wannan matsala yana ganin kamar annabi Adam ne ya kawo ta. Shine annabi Adam ya ce haba ya dan uwana Musa, ya zaka zarge ni akan kaddara Allah a kaina? Wannan abin Allah ya kaddara zai sanya ni aljanna, zai ce kada in ci itaciya, kuma zan ci itaciya, kuma za a fitar da ni a cikin aljanna. Ya tsara haka shekara 500 wata ruwaya kamin ya halicce ni. Dukkanin abubuwa da suke faruwa tsari ne na Allah. Allah ka ba mu ƙarfin imani da juriya da hankuri akan duk addarar da za ta biyo ta kawunan mu, ta alkhairi ce ko ta shari. Allah ubangiji ya sa mu cika da imani. Idan muka wayi gari tauhidin mu yayi kyawu, to duk komai zai yi kyawu. Idan kana da tauhidi mai kyawu, kana jin tsoron Allah, ba za ka je ka auka ma zina ba, ba za ka je ka auka ma ainihin wato liwaɗi ba. Idan kana jin tsoron Allah, ba za ka je ka yi shaye-shaye ba. Idan kana jin tsoron Allah, ba za ka ci rashawa ba. Idan kana jin tsoron Allah, duk nau'i na zalunci ba za ka auka mishi ba.
Domin me? Tsoron Allah ka shine abin da yake controlling, yake kula, yake ainihin wato kula da yanayin rayuwarka. Duk abin da za ka yi sai ka tuna wannan abin Allah subhanahu ta'ala ya hana, wannan abin Allah subhanahu ta'ala ya hana, sai kana nisantuwa. Annabi na magana da Ma'azu yake cewa, ya Ma'azu, ka san ko menene haƙƙin Allah akan bayinsa? Ma'az bin Jabal ya ce, a'a ya manzon Allah, Allah da manzon su ne mafi sani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Ma'az, haƙƙin Allah akan bayi shine mu bauta masa shi kadai. Idan muka yi haka mun cika umarni na Allah, mu bauta masa shi kadai. Wannan haƙƙi ne na Allah akan wanda muka ɗauki alƙawali zama bauta masa shi kadai a matsayin abin bauta. Annabi sai ka ce, ya Ma'az, su ma bayi ka san ko menene haƙƙin su akan Allah? Ma'az ya ƙara cewa Allah da manzon su ne mafi sani. Annabi ya ce, to idan bayan Allah suka bauta ma Allah shi kadai ba su yi shirka da shi ba, to haƙƙi ne akan Allah ya ɗaukan makan su ba zai ya ɗaukan makan shi ba zai musu azaba ba. Wanda ya mutu yana mai tauhidi, ya zo mutu ya cika da kalma ta tauhidi, kalmar la ilaha illallah, ya mutu akan wannan kalma yana mai imani da ita, yana mai aiki da ita, dan aljanna ne ya mutu, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka azurta mutanen Gwadabawa da imani da tauhidi su bauta wa Allah subhanahu ta'ala shi kadaya, da mutanen Sokoto da mutanen arewacin Najeriya da dukkanin yan uwan musulmi, Allah ya tabbatar da mu akan tauhidi. Abu na biyu da za mu yi magana a larama a gurguje shine taimako, taimakon bayan Allah da kuma taimaka ma addinin Allah. A shugaban malamai shekaran jamun ta ɗaurin aure a wani gari ƙauye. A masallatai na jama'a kana ganin kamin shigowar liman kowane ɗan group sahu biyar shidda sai kaga wani malami ya miƙe kila yana jan hankali. So wani malami sai na ga kamar da ni na yake yana wa'azin. Lokacin da aka yi cashless policy, babu kuɗi, aka kira aka yi ƙarancin takardun nerori, duk abin da za ka sai a ce sai dai kai transfer. To tun da aka yi haka nan, mahiyan mu sai mun ka ɗabi'antu da wannan ɗabi'a, sai dai ka yawo da ɗan ATM ka ɗanka yan lalura ta 1,000 2,000, sai dai ka ba da ATM a cire maka. Mahiyan mutane yanzu kuma haka nan suke, musamman a birane. So ashe wannan babban illa ce, tana contributing, tana ba da gudunmuwa ƙwarai wurin zaman mutane marowata da rashin taimako. Yanzu fi sabilla wani na jin yunwa, ₦200 ya kaso ka bashi ya ci shinkawa ko ya siya gari, amma baka da su. Me ya karamar sana'a, kana da mota ya sa maka iska, to shi ma transfer za ka yi mai. Mai wati transfer za ka yi mai 200, mai yanka aka yi transfer za ka yi mai 200. Shine wannan malamin na ƙauye yake cewa yanzu mutane saboda rowa, ga ka da kuɗi ka tara cikin account ka aje, baka ba kowa ko sisi, kowa baka ba ko sisi, haka nan ka kawo cikin gari. Da ya magana ya kuɗi suna banki aje, ya ce to ina amfanin kuɗinka a banki aje, mutanenka suna cikin wahala. Sai yanzu muna cikin wani yanayi, mutane na cikin fitina. Kaga yan ₦1000 da aka gare ka biyar, hito da ita, yi ƙoƙari ka taimaka ma wani. Lokaci ya wuce na ka aje dukiya, domin me aje ta nan zaka ga dan uwanka nan yana cikin bala'i da tashin hankali. Malam Hamisu, kwanakin bayan muna cikin local government Sokoto North, sai wani ya zo bara, sai Alhaji ya ce mai yayi hankuri, sai ya sake biyo Alhajin, Alhaji ya ce mai yayi hankuri, sai ya sheko ya shiga gaban Alhaji, sai ya dawo gaban mota Alhaji, inda Alhaji zai buɗe ya shiga, sai ya kare, sai ya tsayi ne, ya ce ya riƙe Allah sai ya taimake shi. Kun ga bala'i ba yayi bala'i kenan. Ya ce wallahi an kai ya ja, ya ce wallahi bai shiga mota sai ya ba wani abu. Kai Alhaji ka san shi? Ce wallahi ban taɓa gani ne ba, yanzu na fara gani ne. Kun ga ba takakka ba ce, a bala'i ne, yunwa ya kaji. A cikin Sokoto na ga wani baba yana yawo da gatari, yayi yawo, yayi yawo, yayi yawo. Na wurin da muka zama wani ya kira shi ce baba bismillah, da zuwa ya aje gatari sai haɗe zaune. Ya ce wallahi kwana biyu yana yawo da gatarin ga babu huskare, an ba samu aiki. Kwana biyu yana yawo babu huskare. Aka ce to yanzu a sau ma abinci ka ci ko kuma a ba kuɗi? Ya ce a ka so mai abinci, ba iya sai mai abincin da zai ci ya ƙoshi, a ba shi kuɗi ya taya siye gari ya sha da ruwa. Kun ga muna cikin tsanani sosai. Na an ka ba shi kuɗi, an ka aika yaro an ka so mai shinkafa ya ci ya ci, an ka ce a ƙara so mai, ya ƙara ci, an ka sai mai hura. Ran nan na yi wuni ana ta hira da shi, ya zama ɗan shi, ya ce gobe ma zai dawo. Ga shi da ƙarhi amma babu aikin yi. Haka nan ne fa muke yanzu.
Ko kana da sana'a yi, babu masu iya ɗaukar kayan aikin. Muna cikin wani bala'i, muna cikin jarabawa mai girma. Irin yanzu ya fi kamata, ya fi cancanta duk wanda adda wani abu ya taimaka ma ɗan uwanai. Jama'a, wai shugaban malamai, shin kana da labari yanzu a garuruwan mu mazaje sun fara tserewa suna barin iyalinsu? Ta hoi zahiwa mutum ya tsere ya bar iyali ne ya tahiya tai. A islamiyya mu na yi magana da wata, muna harkar kwamitin marayu, kun ba mu tallahi, sai ta ce a rubuta ɗiyanta. Sai na ce to ai ke an ce mijin ki bai mutu ba. Ta ce to mallam ya tahiya tai, ai yaran ga a rubuta su cikin marayu. Dole ne ce amira to a sa su marayu, uban su ya tahiya tai. Jin daɗi ne yasa ya gudu. Aurarraki suna ta mutuwa, wani mai gidan bai iya biyan haya, wani mai gidan bai iya ciyawa, ciyawa ta faɗi. Mun tafi sirrin aure, mata take cewa wallahi ita yunwa ta yawa, an yi sati 2 ba ci abinci gidan gaba, kuma ga mai gidan kullum yana hita yana dawowa amma babu abin. Ko ka samu kuɗin ba su kai ka ko ina. Ɗan albashin ko ka an so albashi kwana 2 3 ya ƙare. Saboda haka ya ku bayan Allah, Allah subhanahu ta'ala yana cewa ha antum
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء.
Allah ya ce ha antum ula'i, ku ɗinnan ga kunan ɗinnan, dukkanin wani wanda sauti ke kai mishi ko wanda zai kalla a kafafen yada ainihin wato labarai a social media, Allah ya ce ga yana ana ta kiran ku litunfiqu fi sabilillahi, ku zo ku fitar da abin na wanda Allah ya baku. Dukiyar nan ba taku bace, ta Allah ce ya ara muku, ku fitar da ita ku taimaki bayan Allah. Allah ya ce amma ina cikin ku faminkum man yabhala, akwai masu ruwa. Ina magana da wani ma'aikacin asibiti yake cewa akwai kwamiti da aka gare su asibiti na welfare, patient welfare, na ba da tallafi ga mara lafiya. Ce wallahi malam, mata na nan birjit asibiti, sun zo sun ga likita, an rubuta magani, an rubuta hoto, amma yanzu ba ma shi an matsala ba, abinda ma za su ci ba su da shi. Ba maganan magani ba, bayan ainihin wato buƙatar magani kuma akwai yunwa. Wani lokaci har sai likitocin masu tausayi daga cikinsu sun rubuta magani kuma su ba da kuɗi su ce ga ya a sayi maganin a sha. Ga uban yaron tsaye, ga mahaifiyar yaron tsaye, amma ba su da kuɗi, kuma ga yaro ƙarami babu lafiya. Mu sayi magani a kai asibiti. Wani malami ya ce ya tafi asibiti yana neman wani ɗan uwa ne ya gane shi da sahe, sai ya tsaya kan wani garo, sai ya gashe su, assalamu alaikum mallam, to sannu, ubangiji Allah ya sauwaka, Allah ya baka lafiya. Ya gano ba shine aka faɗa ba, sai ya juya. Juya wadda wannan malami zai, sai wannan mara lafiya ya ce ma ɗanai, a mallan, sai mallan ya juyo sai ya ce ba yaron ga 200 sai mun kunu bakin titi. Kwance ki bai da lahiya, wuraren ƙarfe 12 bai karya ba, yunwa ya kaji, kunu ya kason a bashi ya sha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa'annan matsaloli misalai suna nan zai yawa irin matsanancin hali da al'ummar mu take ciki. Allah ya ce faminkum man yabkhal, cikin ku akwai masu rowa, ba su bayarwa, suna nan da abin amma sun riƙe abin su, ba su ba kowa, ba su taimako, daga su sai ɗiyan su. Duk rigiman nan da ake, wani na nan sto ne makil da abinci, wani na nan account ne makil da kuɗi, amma bai ba kowa, daga shi sai ɗiyan shi. Ba ruwa ne da haƙƙin ƴan uwa ne, ba ruwa ne da haƙƙin makwabta ne, ba ruwa ne da haƙƙin jama'al musulmi. Halin da ake ciki na yunwa da bala'i da fatara da ake ciki, babu ruwa ne. Shine Allah ya ce menene?
ومنكم من يبخل ومن يبخل فإن
Allah ya ce wa man yabkhal, duk wanda ya rowa, fa inna ma yabkhalu an nafsihi, kansa ne ya marowa. In ka bayar ai kanka ne ka baiwa, zaka je ka tarar da abin gobe kiyama. Sai Allah ya ce menene?
الله الغني وأنتم
Wallahu al-ghani, ku sani shi Allah shine wadatacce, bai buƙatar komai wurin kowa. Duk in an kafirce ba za a rage Allah da komai ba, duk an yi imani an kyautata ba za a ƙara Allah da komai ba. Mu ne mabukata. Wallahu al-ghani wa antumul fuqara, ku ne kuke buƙata wurin Allah, shi Allah bai buƙata komai a wurin ku.
Da Allah ya ce ka taimaka ma dan uwanka, kanka ne Allah ke maka faɗa, kama kanka guzuri domin ka je kiyama ka tarar da wannan guzurin. Idan kiyama ta tsaya, wanda adda kuɗi ya taimaka, gaban Allah sai yayi da na sani, ina ma da na kwashe dukiya ta gaba ɗaya na miƙa, saboda jin daɗin abin da ya samu zai samu na lada da falala gaban Allah gobe kiyama. Wanda ma bai taimaka ba, yana da kuɗi ya ƙi taimakawa, aka je lahira Allah ya zarge shi da rowa, Allah ya zarge shi da ƙin taimaka ma yan uwa nai, Allah ya zarge shi da ƙin taimakawa musulunci, sai ya yi da na sani, ina ma da bai yi rowa ba, ya ba da abin da ya mallaka don ci gaba addinin musulunci. So daidai wannan gaba, ga sallar layya tana ƙarabowa, kwanaki ne suka rage. Muna da labarin abin da wannan ƙungiya take ainihin wato tsari a kai tun shekarun baya na zagayawa a kuwa a karɓi fatu na layya sadaka fi sabilillah ƙarƙashin jagorancin shugaba na ƙasa. Me za a yi da wannan kuɗin? Shine za a taimaki addinin Allah da wayannan kuɗi, a gina masallatayya, a yi walfiya ta mara lafiya ɗin gada na yi magana yanzu, masu son magani ko guragu masu son ƙafa ko waɗanda za a aiki operation babu wanda za a yi a taimake su, a gina jami'a ta musulunci domin ƙara inganta lamarin ainihin wato karatu na zamani da na addini a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Wannan jami'ar da ake gina ƙwaya ɗaya ce an ka fara yanzu, akwai target na a ƙara faɗaɗa su ya kasance zone zone, ko ina akwai ta, inda ake karantarwa bisa tsari na addinin musulunci. Kaga ashe wannan al'amari ne mai girma wanda ya kamata ka ansa wannan yekuwa, ka ga me za ka iya yi na bayar da taka gudunmuwa ganin an yi nasara wurin wannan aiki. Me ake so shine ka sayi rago, dama ragonka babu ruwan Allah da komai na ragonka sai waye don Allah.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. إن الله يدافع عن الذين آمنوا. إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Allah ya saka da alheri. To jama'a, wannan fata in an yi layya a bayar da ita domin a yi wannan aiki, a bayar shi ta don Allah, kame da ita ma layyar a yi ta don Allah. In za ka yanka bisa tunkiya ce, rago ne, akuya ce, raƙumi ne, shanuwa ce, ko menene dai, babban jigon wannan aiki shine a yi don Allah, a yi don neman yadda Allah. Wannan fata akwai branches da aka yi inda ƙungiya ta ainihin wato saka 'yan kwamiti domin an sata a tattara ta, ainihin wato a sarrafa ta zuwa kuɗi domin a yi wannan aiki wanda already ana na ana yi ne. Allah Ubangiji sa a yi wannan aiki cikin nasara, ya hore ma al'umman musulmi dukiya da za a sayi raguna da tumaki da awaki da raƙuma a yi layya don Allah, don neman yadda Allah. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Allahu akbar, Allahu akbar. Mun gode ma Allah, mun saurari karatu daga malaminmu Malam Buhari Ibrahim Bazza. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam ya tattaɓo mana abubuwa da dama. Babban abin da ya taɓo mana shine magana akan tauhidi. Ita ce muke samun matsala.